Malam Isa, ga fa saƙon nan naka ya daɗe, tun jiya nake kiran ka zo ka ansa, ka zo ka ansa, har yanzu ka zo ka ansa ba.
Ai tun jiyan ne na yi dare gaskiya, ban da wuri gida ba. Shi yasa ga ban zo ba.
Ya kamata a ce ka zo ka anshi saƙon nan, Malam Isa.
Wara yanzu zan aiko yaro. Ya zo ya karɓa.
To shikenan, ina jira sai ka aiko.
San kan Malam Isa bai fito fa, ya kamata mu iso da gidan, mu sauri mu je gidan Malam Ahmad mu karɓo kuɗin nan fa. Saboda wallahi yanzu ganin da ka san ana ƙurbin sa'ati. Mu sauri mu je mu karɓi kuɗin nan.
Wai wannan kuɗin da suka yi wannan alƙallar shi za a je a karɓo?
Shi za a je a karɓo mana.
To tun da kai aikawa zai yi, kawai mu je mu karɓa.
Yanzu da fa yake waya. Shikenan, kawai mu je mu karɓo.
Wanne na je ni zan je.
Idan na ni zan iya mai
A'a ba.
A'a, kai dai ka tsaya in je.
Yaran nan har yanzu ba su ƙi zuwa ba su anso kuɗin nan ba ga
Malam Isa ne ya aiko ni.
Malam Isa?
Eh.
To me ce za ka ansa?
Za ka ban sako.
To shikenan, ba gashi.
Ka san me? Tsaya a tun da kai yanzu haka kai yanzu ba ka da aure, ni ka bani haka ana kuɗin makaranta ma ya gagara.
To ni kuma ta yaya zan samu kuɗin auren in dai ba a raba daidai ba?
Dai tsaya dai gani.
A kamar ya ina ka san.
Kaga tun da kai ya ne kai mana, ko ba haka ba? Ya kashe.
Yanzu ya kake so a yi kenan?
A'a, to ko yanzu raba in mu baka yadda ba kowa ba sai dai.
Eh, to a raba kawai.
To goyi.
Da kafa. Riba biyu ba kuɗi ga shuni ya kai kwanan daɗi. Kuɗi? Ha?
Kai, ya za aka wurga mana kuɗi na waya? Ka san menene a cikin cikin tallan? Kawai yanzu ka riga ka zo ka ce mu kalli ka wurga yanzu kila ma hanne.
Kamar ya araba gari mana, to ko da ya ma kuɗin na gano.
To shikenan, to shikenan, to shikenan.
Nan a gaban ka.
Ya jagwado.
Ya mai gida.
Ka je karɓo mana asa wannan.
Zan da ko tasi wallahi.
Ka je to tsiya ka ɗauko ta. Da ba akwai zugun biyar a wajen. Sai ka ɗau rabin. Eh, baka baka fa. Ka san ba ƙaruwa fa kwana biyu.
Da ake ciki ne? Wallahi normal, kana ta ina ne? Eh, ni ma yanzu zan zo gidan naku wallahi. Yanzu zaka je ni? Eh, gani nan kawai. Eh, gani nan.
Wallahi kai dai bari zai dawo zai gaya min inda yake. Hawa nawa da aikensa. Ina abin namu? Ina abin da ya gaya ma? Ina abin to? Menene? Karuwan me gaya ma? To menene? Menene saƙon? Kai! Tsaya, tsaya. Sai ka ce baka. In bai baka in na zo da kaina ko ka san. Ka je ka karɓo mana kwana biyu ka san ba baya ne fa. Ka je ka karɓo ta to tsayan maka gaba ɗaya ba.
Yi mana. Wai saƙon mai gida za ka bayar.
Kamar yan ba saƙon mai gida.
Ba ka ji ne.
Eh, ban ji ba, kamar yan baka.
Mai gida.
Ya to kai bi shi ka je ka karɓo mana. Shi ba zai iya ba, shi fa daman sai an karɓo yake iya ci fa.
Duwayya aka ba zai bayar da kayan ba ne?
Kamar me zan ba ku?
Ba aka bayar ba kenan. To ka taɓa.
Assalamu alaikum jama'a. Ina masoya wannan fim ɗin Mai suna Sanda, shahararren wannan fim ɗin wanda maza da mata suna yayinsa kuma suna marmarin cewa su ga wannan fim ɗin ya tabbata ko kuma an dawo yinsa. To har yau an dawo yinsa. Kun san sati mai zuwa aka kawo muku shi, kuma na san cewa ya matuƙar burge ku kuma za ku ji daɗin wannan fim ɗin. Kuma na san fim ɗin ya ba ku nishaɗi kamar yadda kuke buƙata a rayuwarku. To idan ba za ku damu ba, ku biyo mu a hankali domin sababbin shirye-shiryenmu da muke ɗora muku a wannan tasha tamu ta A9. Insha Allahu na zo muku da abubuwa iri-iri wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. Kuma mu ma kanmu har yau muna nan muna shirya muku fina-finanmu da tsare-tsaren fim ɗinmu wanda muke shirya muku su, wanda ku kanku za ku ji daɗinsa kuma za ku ji marmari a kansa. Kuma fim ɗin zai matuƙar burge ku kuma zai ba ku nishaɗi, za ku ji daɗi a ranku. To kuma insha Allahu ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Mun zo muku da labarai iri-iri na wannan fim ɗin mai suna Sanda, wanda na san cewa ku masoya ne kuma ku masoyanmu ne, za ku ji daɗin marmarin wannan fim ɗin kuma za ku ji abubuwa iri-iri wasa ba wanda suke ba ku nishaɗi kuma suke burge ku. Kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, a har yau muna nan muna ƙara sanar muku abubuwoyinmu iri-iri na tsare-tsarenmu ko kuma na shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu ta A9 TV. To insha Allahu idan dai kuna bibiyan mu, za mu inda kawo muku labarai iri-iri wanda za ku ji daɗin labaran. Har yau ku biyo ni a hankali, na zo muku da abubuwa iri-iri wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. Na san cewa maza da mata kuna nan kuna muradi kuma kuna nishaɗi kuma kuna marmarin cewa ku ga wannan fim ɗin mai suna Sanda har yau kuma har yanzu an dawo sakin sa, wanda masoya maza da mata suke marmarinsa kuma suke jin daɗi a ransu. To kuma insha Allahu ni naku ne kuma ku nawa ne, ina so ku inda bibiyo ni a hankali a hankali, za ku ji tsare-tsaren da na kawo muku na wannan fim ɗin mai suna Sanda wanda zai matuƙar burge ku, zai matuƙar ba ku nishaɗi. Ni naku A9 TV. Kuma insha Allahu idan dai kuna bibiyar wannan abubuwa namu, za ku inda jin abubuwa iri-iri mun kawo muku wanda ku kanku ji daɗin abun. Kuma abin zai ba ku nishaɗi, za ku ji marmarinsa kuma za ku ji farin ciki a rayuwarku na wannan fim ɗin. To shi yasa muke muku lale marhaban kuma muke taya ku murna kuma muke so kuma ku taya mu murna da har wannan abubuwan da suka ɓullo kuma suka samu kuma kuke jin daɗin su ba tare da wani abu ya samu tangarɗa ba a rayuwa. To insha Allahu ni yanzu ku biyo ni a cikin tsare-tsare na, da zarar na ɗora abubuwa iri-iri na san za ku inda sanarwa kuma za ku inda ji kuma za ku ba wa 'yan uwanku shawara wanda ku danna mana wannan alamar ƙararrawar domin samun sababbin shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci in Allah ya yarda. Ku masoyanmu ne kuma mu ma masoyanku ne, kuma mu ma muna fatan cewa mu ga har yau muna sa ku farin ciki a kowane lokaci. Ni naku A9 TV. Ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo ɗin, zan nuna muku abubuwan da nake so in nuna muku a wannan fim ɗin mai suna Sanda. A baya na muku wani bayani, na ce muku na zo muku da wani mutane wanda za su yi abubuwa a kan wannan fim ɗin.